To jama'a, salamu alaikum. To jama'a, mun ga Bankin Lamani ta Duniya rankatakaf wato ta fiddo doguwar takarda mai ɗauke da bayanin cewa wato ƙasar Nijar a Afrique de l'Ouest wato ita ce ƙasa ta farko wadda ta fi kowace ƙasa wato tattalin arziki kwance a ƙasa. Sakamakon wato man fetur da muka saki, wato sun san dukiya za ta shigowa a aljihun gwamnati ɓalalo, wato sai suka fitar da wannan takardar cewa Nijar ita ce ƙasa wadda ta fi kowace ƙasa tattalin arziki a Afrique de l'Ouest. Bi ma'ana suna gaban Nigeria, suna gaban Cote d'Ivoire da sauran ƙasashen da ake ganin wato sun isa a wajen tattalin arziki. A wancan koton kuma wato sai muka samu wakilan Yahudawa a ban ƙasa, BBC tare da RFI, wato sai suka kwaso mana karnukansu wanda ake cewa mutanen da suka san tattalin arziki a nahiyar Afirka, sai aka kwaso mana su, wato sai aka kawo su ake masu tambayoyi ɗil. Sai a tambayi wakilin shedan: yaya kuke ganin wato Nijar da Mali da Burkina da suka fita daga cikin wannan ƙungiyar ta yawo, yaya kuke gani, wace barazana kuke ganin al'ummarsu za ta iya ta samu wato ta tattalin arziki ko ta macin rayuwa? Yaya kuke gani ku da kuka san tattalin arziki? Sai ka ji mutum ya ce, wakilin shaiɗan ya ce, to ai Nijar da Burkina da Mali ba su da teku, domin wannan abun kuwa zai iya kawo maci a wurinsu, zai iya kawo barazana a wurinsu. Bai dace a ce Nijar ba da Burkina wato da Mali su ɗauki wannan hukunci a cikin fushi, bai dace ba, domin al'ummarsu tana cikin barazana. Unzur kaifa kazabu ala anfusikum. Ku duba ku gani yadda kuke ƙaryata karan kawunanku, maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi. Wato su wa'ancan sun fito sun ayyana, sun ce muna da dukiya, ku kuma kun fito wato kuna yin tufka, kuna yin warwara. Duk da yake mun san da cewa bakin ku ɗaya su suka tura ku, wato kuna so ku hito ku rikita ma al'ummar mu tunani, saboda kun san daga cikin al'ummar mu akwai tsiraru wanda ana masu bayanin ƙasa ta ci gaba, su kuma suna bayanin fasfo. Ana masu bayanin ya za a yi a cicciɓa ƙasa ɗiya da jikoki a kai ta a wani wuri, su kuma suna bayanin yaya ne za a yi da fasfonansu, saboda kun san muna da wa'annan marasa hankalin. Wato shi ne kuka fito kuke son ku yi da rikita ma al'umma mu da tunani. To wallahi ƙarya kuke. Abin da muke son ku sani kenan, kullum daga cikin al'ummarmu masu hankalin su ne linkin balinkin, ɗubgagun su ne kaɗan. Ku san da wannan. Yanda kowace ƙasa irin haka ne, kowace ƙasa ana samu wato al'umma a cikin irin, ana samun rikitattu wato a cikinsu. To don haka wallahi ku sani, kuma wannan ayyana da kuka yi, da ku ayyana da kar ku ayyana, wallahi ba abin da ya dame mu da ku, domin mu Allah shi ne yake tahiyar da al'amarinmu kuma shi ne yake juya al'amarinmu. Ku da kuka fito kuka san tattalin arziki, ku da kuke da irin wannan dubarun ya za a yi tattalin arziki ya yi sama ko ya yi ƙasa, wato ku ku je ku ci gaba da wannan lissafi. Mu ba mu da wani lissafi sai abin da Allah ya lissafa mana. Abin da muka sani shine mu za mu riƙe sababi, mu yarda mu yi saku-saku yanda kuke son mu yi saku-saku don ku zo ku cuce mu, mu yarda wato mu yi sakaci don ku zo ku haye mu. Wannan abu ne ba za mu taɓa ƙara yarda mu maimaita shi ba, ya riga ya wuce kenan, abadan ba zai taɓa dawowa ba. Sannan Allah ya girmama wato ya turo al'ummar shi a ban ƙasa sannan ya kasa yanda zai ciyar da ita, saboda Allah ya gaya mamu dabbar da take ƙarƙashin ƙasa ma Allah yana kai mata abinci, balantana mu. Allah ya buwayi ya turo mu a ban ƙasa sannan ya kasa riƙe mu ko ya kasa ciyar da mu. Allah ya girmama da wannan abu. Mu tauhidi ya riga ya koya mana wannan abu, saboda muna da tabarau na addini. Ku dai 'yan duniya ku zamna ku ci gaba wato da faɗin ƙaryace-ƙaryacen ku, maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi. Kadiba ga yadda kuke ma kanku ƙarya, kuna warware kanku. To so 10 kuka fito wato kuka yi tufka, za mu fito mu warware ku da ƙarfin Allah. Sannan kuma ku sani, vous qui fait mal au Niger avec Nigérien, un jour vous allez payer ça très très cher.
Quelle catastrophe pour vous. Patientez un peu, c'est le temps qui vous répondra. Espèce d'imbécile vous étiez, espèce de hypocrite voleur vous étiez. Jama'a, Turawa da suka ga man fetur ya hito ɓalalo kwararo, sai suka rikice, sai suka ce ba sai dai yawo. Koma gehe, ba maganar demokarasiya ba ce ake yanzu, magana ce ta mu. Don haka ku koma gehe. Da ba kun ce kun samu takunkumi ba? To me yasa shi man fetur ɗin kuka ƙi ku sa mai takunkumi? Sai kuka ce man fetur wato ya wuce. Yanzu kun ga kun ƙara nuna ma duniya cewa ku maƙaryata ne ku, sannan kuma ku macuta ne kuma maha'inta. Wato kun san ku sa ma al'umma takunkumi, amma man fetur intérêt ku ba za ku sa mai takunkumi ba, kun dai ji kunya. Sannan kai mai dalili, nan da kwana 2 da suka wuce ka zo ka hito kake cewa ai Turawa ba za su taɓa bari ba wannan mai ya tai can Turai, kuma ƙasar Benin ma muna cikin takunkumi. Kai ka yi tsammani Turawa jahilai ne daƙiƙai irin ka, wanda kai kan kanka baka san kanka ba, balantana har ka san wani, balantana har ka san ƙasa. Ha? Kai ka yi tsammanin Turawa jahilai ne irin ka? To yanzu ya ake ciki, ya aka yi su Turawan suka ce man fetur ya wuce ke? Ha? Shi yasa Turawan nan ko? Wallahi ni shi yasa ma suke burge ta wani ɓangare. Saboda ka diba ga yadda al'ummar suke son su. Saboda al'ummar su ba, ka ji ho Turawan da ba su da man fetur, ba su da ƙarhe, ba su da zinariya, ba su da iccen nan na katako na koba, ba su da kaza, ba su da kaza. Amma sai ka ji an ce wai an ga Turawa, wai duk wata sai ka ji an ce al'ummar su wai ana ba su albashi. Ka ji an ce musu asibiti kyauta, magani kyauta, makaranta kyauta, kaza kyauta. Duk ba su da wannan arzikin. Kuma da kayan mu ne da suke iba suke da kayan da arzikin mu ne da suke iba duka suke samun wannan abu. Amma mu ƙasashen mu da muke da duk wannan arzikin, ba abin da muke cikin shi illa bai cin wahala. Wannan magana ce da muke faɗi, wasu jahilai daga cikin mu ba su mana faɗi. Ku kun isa ku hana mu faɗi? Kun isa ku hana mu faɗi? Ha? Ka ji nan ƙasar Morocco fa ba su da mai ko tarhe, ba su da kwalta ko tarhe, amma idan ka je ƙasar gabaki ɗaya, hatta cikin unguwanni ko ina an zuba kwalta. Amma mu aka yi magana a ce wai a jira, a jira, wai Allah lokaci yana zuwa. Mala'iku kuke son su sabko su tono muku man fetur, ko mala'iku kuke son su sabko su muku aiki? Duk wannan dalilan da Allah ya baku so kuke yi mala'iku zo su muku aiki. Wani irin mutane ne ku? Dole ku za ku yi ma kanku. Allah ya ce, "Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman, ay fala tuzallimu ko fala tuzlimu." Ni Allah da na halicce ku na haramta zalunci akan kaina, na saka shi a tsakaninku abin haramtawa. Allah yana da ikon shi da ya halicce mu, ko mun yi daidai ko ba mu yi daidai ba, yana da ikon ya halaka mu. Kamar yadda ya ce, "Wala yakhafu uqbaha." Ai ni Allah idan na hallaka al'umma ba ni jin tsoron abin da zai biyo baya. Amma ya ce ya haramta ma kanshi zalunci, sannan ku ku zo kuna zaluntar mutane ku ce za gama lahiya. Matuƙar ba zalunci, matuƙar ba adalci aka tsaida ba, ba za a taɓa gama lahiya ba. Allah ya ce ma al'ummarsa, duk al'umma ko kahira ce idan ta tsayar da adalci, Allah ya ce ko da kahira ce ni na yi alƙawarin zan taimake ta. Shi yasa kuke ganin an ga Turawa a cikin jin daɗi, mu kuma muna cikin wahala. Saboda abin daga gare mu ne. Mu abin da ba magana Allah mu ne, Allah ya ba mu dalilai, ya ba mu arziki shaida ƙasa. Mu ne da shugabanni da muka samu azzalumai na da 'yan tarayya da suka kashe ƙasa. To wannan abin ya zo ƙarshe da ikon Allah. Muna fatan Ubangiji wannan gwamnatin tamu, muna fatan Allah ya taimake ta, ta tsayar da adalci, ta ƙirƙira ta gashi da suna masana'antu wato na hannu, a kai mutane yara école technologie, école technologie ba école zalla ba, yara a école su koyi soudure, su koyi peinture, su koyi installation ta ruwa, su koyi installation ta wuta, su koyi gyaran mota, su koyi gyaran mashin, su koyi kaza, su koyi ɗinki. Duk yaro da ya taso, ko da yaro yake taso yana da sana'a, ba ruwan shi da gwamnati. Amma an zo an ɗura mutane boko zalla, kowane yaro in ya taso shi dai karatun shi da sai aikin gwamnati. Adalci in dai ba shi aka tsayar da shi ba, al'umma ba za ta taɓa gamawa lahiya ba. Mutane ku san wannan, shugabanni ku san wannan, kuma ku hardace wannan.